Shalele, shalele, na samu shalele, ‘yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. Na samu lele, ‘yar lele. Komai hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ki zan yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta ‘yar lele. An ce zuma daɗi, kin ɗara ta hubbina, kuma a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana, ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so, ni ke zan yi wa bege. Shalele.
Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu. Aiki bai yiwu ba. Shalele ta rasu.
Shalele ta rasu?
Ƙwarai kuwa.
Bata mutu ba.
Shi ma ya mu ya rasu.
Shalele? Amina? Amina?
Yanzu Shalele ta rasu kenan?
Bata mutu ba. Ki tashi. Amina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jummai! Jummai! Tashi ki bani ƙodata! Tashi ki bani ƙodata! Wayo! Tashi ki bani ƙodata!
Wace koda? Ba ni da koda, ina
Kina ƙarya, kina cewa ke ce Amina Shalele.
La ila dan Allah ki haƙuri, wallahi tallahi.
To yau zan tafi da ke barzau.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min, ki haƙuri ki tafi, wallahi ko auren fari ban yi ba.
Sai na kashe ki!
Me ba mu Jummalo? Tun daga gate muke jin muryarki.
Mafarki ne.
Me ya faru da mafarkin? Mafarkin me kika yi? Kike ta cewa baki da koda, baki da koda.
Salele, yi shiru ka bar magana kawai. Ƙyale, tunda dai mafarki ne, Allah ya tsare. Wayo.
Haba sweetie, ki gaya mun me ya faru?
Ka wuce ka fita ka bar min ɗaki.
Haba Jummalo.
Mafarki?
Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen wannan operation ɗin. Da wanda ya bada ƙoda, da wanda aka ba wa ƙoda, dukkansu suna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Likita, da Allah ko za mu iya shiga mu gansu?
A'a, don ba su farfaɗo ba yanzu. Ku bari sai zuwa anjima. Amma mun yi nasara. We have a successful operation.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Yawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode. Na gode ba wani Allah ya saka da alheri. Babu wata kalma Ko zan furta saboda matuƙar farin ciki da ka yadda ɗanka ya ceci rayuwar 'yata. Na gode, Baba Maƙeri.
Kar ka damu, Alhaji Kabiru, wannan yi wa kai ne. Mu dai mu ci gaba da roƙon Allah ya sa mana hannu a cikin wannan al'amarin na adalla.
Allah ya
Na gode. A'a.
Ba ni da kalmar da za ta iya nuna godiyata a gare ka. Ina roƙon Allah, kamar yadda ka sadaukar da kanka don ka cece ni, Allah ya bani iko in saka maka fiye da abin da ka mun.
Dukkan wani masoyi na gaskiya yana so ya ga yana hidimtawa masoyinsa. Burina a rayuwata kullum in ga ina kyautata miki. Ina ƙara kyautata miki. In ta kyautata miki ba tare da kin bani tukuicin ko kobo ba.
Ya kake ji a jikin naka?
Alhamdulillah.
Yanzu ɓarin jikinka yana cikin jikina ko?
Da zuciyata da gangan jikina duka ki haɗa na baki. Ni da ke mun zama ɗaya. Na zama ke, kin zama ni.
Ɗan fari macijin mata. Kwanakin baya, akwai abubuwan da nake so na faɗa maka guda uku masu muhimmanci a kaina. Amma ka ce min a'a. To wannan ciwon nawa yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku da na ce zan faɗa ma. Amma yanzu zan faɗa maka guda biyu saboda kar su shammace kamar yadda wannan ya shammace ka.
Shalele, kar ki damu. Yanzu abin da muka fi buƙata ni da ke shine hutu. Ki bar wa'annan maganganu zuwa wani lokaci.
Hutu? Ba ni da wani hutun da ya wuce in ganka a kusa da ni.
Hi, Bef.
Hi.
Ai dama na shigo ne sai na hango ki kina zaune ke kaɗai, shine nace bari na zo na taya ki hira.
Malam, ka yi haƙuri, ba ni kaɗai nake zaune ba.
Ah, ba ke kaɗai ba, to sai me? Ina ruwa na da wanda kuke tare?
To, ni fa da mijina muka zo.
To ai ko da ma waye kuke tare yau kan sai dai yayi haƙuri, domin na ganki ina son ki.
Allah ko?
Eh, kai sosai sosai.
Allah sarki. Ga shi a bayanka a tsaye. Sai ka juya ku ƙarasa da shi.
Kai? Kai waye? Baka da hankali ne zaka zo ka zauna a nan?
Ban gane me ya kawo ni nan ba. Ka san da wa kake wannan tambayar kuwa? Kana hauka ne? Are you mad? Kuna da renin wayo. Idan kun ga mutum ba tare da kun san waye shi ba, sai ku nemi ku ci masa mutunci ko? To ni ba sa'anka ba ne. Ni babban mutum ne a garin nan.
Ina ga wannan yana ɗaya daga cikin manyan officers ɗinmu da suka fito kwanan nan.
Binta, tashi mu tafi.
Darling, mu tafi fa ka ce. Yanzu kai ka bar shi a haka kenan?
Kar ki damu, tashi mu tafi kawai.
Kai? Malam, ka san ni waye? Ina maka magana zaka tashi ka tafi ka bar ni? Do you know me?
Sorry sir, ban san da wa nake magana ba.
Oh, shine ina maka magana zaka juya min ƙeya ka tafi ka bar ni ko? Stupid.
Excuse me sir, can you identify yourself?
Me?
Yes sir.
I am Mudi Malians. Malians no respect.
What?
Yes, ni ne Mudi Malians.
Sai raki kamar aihuwa za ka yi. Haba. Sannu Mudi. Wanne ma da ɗan ɗumi. Sannu Mudi.
Ɗan kaɗan, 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 kaɗan.
To ai duk laifinka ne. Waye kai ka? Ina kai ina matar soja?
Tsautsayi mana, tsautsayi. Sai ka ce mun kar in ji tsoron kowa, in yi komai ba komai. Gashi wannan waƙi'ar ta same ni.
A'a. Ni fa ba ce ma ne kar ka ji tsoron kowa ba. In ma na ce ma haka sai na ce ma har da soja? Sai in ce ma har da hukuma? Ba ruwana.
Ai ni na ɗauka kowa da kowa kake nufi ai. Wannan ai zalunci ne. Ai zalunci ne, kaman a hankali mana.
Zalunci?
Eh.
Ɗumama ruwa fa ne, first aid fa nake ma. Operation nake ma.
Sai ka mun a hankali ai.
To, ni dai abin da nake so ka gane shine nan gaba ba wai ina nufin ka je ka tunkari wani ko namiji wani ƙato bane, a'a. Ina nufin mata, 'yan mata, in ka gani kana so ka tunkare su ku yi magana, amma ina ni ina ce ma ka je ka tunkari hukuma.
Wane nan gaba? Ai na yi wa kaina karatun ta nutsu. Daga wannan shi kenan. An gama.
Mudi Malians.
Da ne, da ni nake Malians, yanzu Mudi nake kawai.
Kar ka ba da ni abu.
Ruwa cikin cokali ya wadaci mai hankali wanka. Na da ku.
Allah kiyaye na gaba.
Amin, amin. Amma abokina, matar sojan nan fa ba ƙaramar mai kyau bane.
Matar soja? Allah.
Wallahi tallahi kyakkyawa ne.
Wa billahi allazi baka da ku ba.
Ai ni da kai ne wannan maganan ko?
A barin taya shi jihadi.
Amma gaskiya na ji daɗin wannan kiran da kika yi mu, saboda dama a matse nake da in ganki.
Ko me yasa?
Saboda in sama ma kaina magani.
Mece ce matsalarka?
Ke ce matsalata. Na kasa cire ki a cikin zuciyata, na kasa sakat.
Ai ba za ka iya cire ni a cikin zuciyarka ba. Na zamo maka bugun numfashinka ne. Sannan kuma ni ce jinin da ke gudana a cikin kowane jijiyoyin da yake jikinka.
Tabbas, dan saboda a yanzu babu abin da kunnuwana suke son ji kamar sunanki. Babu abin da idanuwana suke son gani kamar kallonki. Babu abin da bakina ke son furtawa kamar sunanki. Shalele, shalele, shalele.
Na ji daɗin wa'innan kalaman naka. Amma menene burinka?
Ni burina ke ce burina a yau.
Gobenka kuma fa?
Ni a cikin rayuwata ai babu wani gobe. Don haka don't leave what you can do today for tomorrow because tomorrow may be too late.
Ba damuwa. Za mu iya tafiya.
To mu je.
Shalele, na samu shalele.
Mahmoud MG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. A a a a a, na samu lele, yar lele. Kuma hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ke zan yi walale har rayuwa ta ni.
Ka cika jangwarzo, ka cika cikakken ɗan halak. Ka mun taimakon da duk duniyan nan ba wanda zai mun daga 'yan uwana, abokanina har dangina. Sai kai, babu dangin iya balle na baba. To na gode, na gode, Allah ya bar zumunci.
Amin ya rabbi.
Yam, Hausawa sun ce ruwa baya tsami banza. Ka faɗa mun me yasa kai wannan kasadan? Ko me kake buƙata daga wajena?
Alhaji, ni musulmi ne, kuma musulmi dan uwan musulmi ne. Ni na yi dan Allah ne ba wai dan komai ba.
Haka ne, na yaba da tauhidinka. Amma duk da haka, ga wayannan takardun. Wannan takardun gida ne da yake Abuja a Maitama, da kuma takardun Mercedes Benz, da cek na kuɗi naira miliyan 10 na baka sakamakon taimakon ya ta shaye da kai.
Alhaji, kamar yadda na gaya maka a baya, wallahi ni dan Allah na yi ba dan komai ba, babu abin da nake nema. Na san insha Allahu ladana yana wajen Ubangiji. Don haka Alhaji, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode Alhaji.
Daga tayan ƙofa ta a buɗe take a gare ka duk lokacin da yake buƙatan wani taimako. Ka zo waje nan, Allah da zan share maka hawaye.
Na gode Alhaji.
Allah ya tona asirin ka munafiki. Kai ko kunya ma baka ji ba? La ha'ila, to wallahi sai na gaya ma haka.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, ki rufa min asiri dan Allah, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba, sweetie.
Kai, shut up, shut up, shut up. Haba. Ka dame ni da wani sweetie sweetie, waye sweetinka? Na yi kama da sweetinka? Ni da nake da digiri a kaina sannan zaka kira ni da sweetie? Barawon nama da kai? Barawon nama ne zai zama sweetie na? Very disappointed wallahi tallahi. I am disappointed. Haba.
Wallahi ni ba barawo ba ne, kawai kwaɗayi ne ya motsa na kawo attack a kicin ɗin. Ki haƙuri kin ji.
Dala jibe ka, keke na banza in na hofi. Ko kunya baka ji ba amma ka iya tsaman nama a cikin tukunya. A banza, raƙumi da shanye ruwan kaji. Wallahi ka ban kunya, kuma bari ka ji in gaya maka. Duk wanda yake satan nama a tukunya har abada bai daina sata. Yanzu ƙananan ƙananan sace-sacen da ake yi a cikin gidan nan kai ne ba wani ba, salele.
Ni ba ɓarawo ba ne, amma ki yi haƙuri, ki rufa min asiri. Duk wanda ya rufa asirin ɗan uwansa to shi ma Allah zai rufa masa nasa. Ki haƙuri, kar kowa ya ji magana. Ba dai tsokan nama ce ba, zan mai da ita yanzu. Ki haƙuri kin ji? Zan mai da ki haƙuri.
Maye, ai na san daman sai ka lashe hannunka, maye kwaɗayi.
Ai zakin miyan shi yake kawo ni.
Listen, ya wuce, amma kai wani abu.
Da kin ce in ba da wani abu shikenan, ai na san ki ke sweetie.
Duwan shaf shaf mana!
Sweetie, ina son ga murmushin ki. Malo.
Ni kaka tofe su da miyau mana.
Malo, kuɗi ne sai an yi.
What? What is this?
Ki yi haƙuri dan Allah. Jummalo, ki taimaka mun, wallahi iya kan kuɗin kenan. Ki maida mun sauran na samu wani abu a aljihu na, kin ji?
Ka ga wannan kuɗin? Ko calculation ɗinsu ba zan yi ba. Wai in tsaya ina calculation haka? A'a. Zan ajiye su. Amma ka sani cewa idan dai aka maka albashi, za ka tsakuro wani abu daga ciki, ka ƙara min saboda in rufa maka asiri, in danne shi, in closing ɗin shi, yanda babu wanda zai sani. In ba haka ba wallahi ba iya Hajiya ba. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan nan kaf sai na kira su na.
A'a, a'a.
Ai asai?
Jummalo, kin naka sani Jummalo. Me kai ta albashi kuma Jummalo, ki yi haƙuri da wannan.
Wannan ya zo da magana, wannan ya zo fita fita. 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 Barawo.
Nan ne.
Da aka mana kwatance.
Ga ma abin nan ɗin, ga lamban.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai, kai, kai. Kufa, su waye daga ina?
Mun zo wajen matar gidan ne.
Hajiya?
Hajiya.
To Hajiya ta fita. Ku ce dai kawai kun zo neman maula, daman an saba taimakawa.
Maula kuma? Mu da ‘yar tamu kuma ka ce mun zo maula? Me ya ka maula a wajen ‘yarmu?
‘Yar kuwa ce?
Jimmalo.
Au, Jimman?
Ko ba nan ba ne gidan Alhaji Dambu?
Jimman ne ta ce muku tana aure a gidan nan?
To ai ba mu samu zuwa ɗaurin auren ba ne, shine muka ce bari mu zo mu ga ‘yarmu.
Gaskiya ne.
Ok, to shikenan, ba in je in muku magana da ita.
Wallahi tallahi su ne iyayena.
To Allah ya tona asirinki. Na rantse da Allah, irin wulakantar da kika min a cikin gidan nan, ni ma yau dama ta samu.
A'a yaya, kakkace haka.
Wallahi Jummalo, sai na rama. Sai na rama abin da kika min. Bakin je kin gaya musu cewa ke matar Alhaji bane? To yau ni ma ina da daman da zan rama duk abin da kika min.
Yaya, dan Allah dan Annabi ka taimaka min yaya.
Waye yayanki?
Wallahi da gidan nan ban da dan uwa.
Magana ce ta harka ta kuɗi, in kina da shi ki bani. Shine kawai.
To, ina zuwa. Akwai wani ɗan abu a hannuna zan baka.
Bani su.
Kafin a yi albashi.
Nawa ne? Nawa wannan? Sai ka ce ƙaramin yaro?
Yaya, dan Allah da Annabi karfa min asiri.
To na ji, zan karɓa. Amma muddin kika karɓa albashinki, za ki ciki ta mun. In kuma wallahi baki ciki ta mun ba, wallahi sai na tona miki asiri.
Wallahi tallahi na rantse da in ba zan baka ina karɓan albashi, wallahi ko jaka ba zan saba yayi, wallahi kai zan ba.
To masha Allah. Ka ji matar Alhaji. To maza ki shiga ki kikkinsa kafin nan in je in shigo da su.
To zan je in yi kwalliya, in ɗauki kayan shalele, don Allah shi ma zan biya ka.
To yawwa, dama ai maganan nake so in ji.
Yawwa, in na saka, don Allah da Annabi kar ka sake ka kai su falon Alhaji.
Magana ce ta kuɗi kuma kin ce za ki biya ni.
Ka sa su a falon Hajiya.
Kar ki damu da wannan, insha Allahu. I sauri ki kintsa kafin nan in je in ɗauko su. Maza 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 mana.
Allah da Annabi.
Insha Allahu. Kaga matar Alhaji. Kaga matar Alhaji. Sannu ku. Yawa, sannu ku. Yawa. Ku shigo. Yawa, bismillah baba. Bismillah. Sannu.
Yawa. Shigo shigo.
To mu je ko ta ce muku iso ku shiga.
Ka gani ko? Me na gaya maka? Wannan yarinya fa farin jini na ta ɗauko. Ko 12 fa ka tuna fa malam.
Gaskiya ne.
Kai ka kasa.
Ai yanzu ne na tabbatar farin jinin ki.
To,
na hana ta ta zo bariki.
To mu isa, mu isa. Ku daga kafa.
Mu shiga ciki.
A gaskiya na daɗe ina ganin ki a cikin school ɗin nan kina yawo, kuma kin daɗe kin shiga cikin raina, ina son ki, shine na zo in bayyana miki.
A'a. To ni idan mai ruwa na da kai a hakan.
Kakki ma kanki asaran babban yaro, dan a Turai ina chilling da manyan mata Turawa, a India a shuwariya bina take, amma ina yaki cewa ke da kina da rabo, shine nazo.
To ai sai ka je can ka same su, ni no ba.
Ke fa mun ganki ne fa muke son ki. Wannan abokin nawa shine babban yaro. Mata ma son shi suke yi wa kula su. Kawai ki shi.
Ki ƙara dubawa, kakki wa kanki asaran babban yaro.
Me yake faruwa?
Ba wani abin da yake ta damun da ina takura ma rayuwa ta.
To malam, tunda ta ce ku yi haƙuri, mutane na ku yi haƙuri, abokaina ku yi haƙuri, dan Allah ku je ku barta. Ku yi haƙuri. Ayya maza.
Ya ta haɗa fa.
Na gode, na gode maza. Aisha, ga abincinki.
Tun ɗazu na ta jiran.
Ki yi haƙuri.
Domin ya zauna da kai tun ɗazu baka zo ba.
Kin san yanayi na gari, motoci, mashina, waye waye, sai a hankali. Ki a hankali mana.
To ya ƙi buɗuwa ne ai.
To ki buɗe a hankali.
To.
Kin fasa mata kai ba.
Ina so ka sani, ni Shalele ba macen da ake haɗa ta tarayya da wata bace. Ni taka ce, kai nawa ne, ni ne kaɗai. Ba amin kishiya. Duk wace macen da ta ce za ta shiga tsakanina da ni da kai, to wallahi tallahi sai na ɓatar da ita kowace ce. Ina so ka sa wannan a ranka.
Aisha ce fa, budurwata ce.
Ita ɗin ba mace bace? Har kana buɗe baki ka ce min wata Aisha? Ni magana ta ina yin sa ne akan kowace mace, ba wai Aisha ba. In dai akan mace ce, sai na maka fiye da haka. This is the last warning.
Subhanallah, zo mu je. Ya hawana.
Kin ga yarinya ku? Yarinya ku ta yi goshi.
Sai ka ce jikin jariri.
Ni ban taɓa tunanin zan ga gida irin wannan a rayuwata ba. Ashe zan haifi 'yar da za ta shiga irin wannan gida.
Sai ki ce jirgi.
Babana, mamana, sannu ku da zuwa.
Kai.
Yarinya.
Ke ce haka? Kin ga inda kika yi kyau?
Kin ga yarinyar nan? Dubi inda take sheƙi, gashin kanta yake sheƙi yake ƙyalli. Jimalu, tsabar kwanciyar hankali.
Amma mama, baba, ai da kafin ku zo, ai I'm telling me.
Me kuma an talbi?
Da sai ku gaya min ku ce ga kunan zuwa ku.
To tunda baki farin ciki ba, mu tafi.
A'a, a'a. Ai ba na son ku tafi. Na ji daɗin zuwan ku. Dama abin da yasa na ce da kun gaya min, saboda kun ga ba zan bar Alhaji ya fita ba, shi mijin nawa. Sai in sa ya jira zuwan ku a ɗan shishirya muku abubuwa haka, sannan ku tafi da wani abu mai tsoka irin da
Amma yunwa ma nake ji wallahi.
Ah, mama, kakki damu, abinci ana sai kin ture, ba wai irin wai kanzo ko to ba ne, a'a. Zan sa 'yan aiki na, kusan ina da 'yan aiki da yawa fa a nan. Zan sa 'yan aiki na a muku farfesun kifi, a muku cikin feri-feri, a muku red pepper, a sa muku buga da su pizza da su zawalma.
Duk wannan lissafin da kika yi, ki je ki tattaro su, ki kawo mana su, don mun a hannu muke da yunwa.
Amma mama, dan Allah, dan Allah, kuna gamawa ku tafi. In ya so za mu biyo ku ni da Alhaji mu zo har gida, za a siya muku a can ƙauye, a gina muku na bulo da
Kin ga kayana fa, sati fa muka zo ni ne fa.
Sati?
Sati ɗaya kuma da muka zo ma muka ga irin cikin daular da kike ma, muka ga ma ba mu san ma lokacin komawa ba.
Mama, gidan nan fa akan makabarta aka gina shi.
Makabarta?
Ga 'yan tsibbace-tsibbacen da ake, ba na son ku dinga firgita. Ta Allah kuna tada hannu. Sai ku tafi, muna nan zuwa.
Alhaji, Hajiya, ga can Jummalo ta shigo da wasu tsofaffi tana cewa wai iyayenta ne, ita take auren alhajin gidan.
A'a, ita Jummalo?
Ga ita.
Da kanta.
Kwarai da gaske tana ciki, suna ciki da iyayen nata. Tana ciki.
Jummala ke. Abin da zaki saka min da shi kenan? In riƙe ki amana a gidan?
Dan Allah, dan Annaba, I'm sorry for me, dan Allah.
Cewa kika yi ke ce matar mai gidan nan. A'a. Oke, dama san Alhaji kike yi kenan. Haba Jummalo. Haba Jummalo, duk irin riƙon da muka miki da amana da gaskiya.
Wallahi tallahi tsautsayi ne.
Wa'annan ma tukunna su waye su?
Wa'innan aiki suke ne.
Iyayenka ne mu fa.
Daga taimakon ku.
Mu ki ce kin yi aure a nan, kin aure mai gidan nan. Jummalo, haka zaki mana? Haka muka yi da ke?
Kaga kamar ƙarya ciyawan yunwa, yunwa ma ne.
Za ki zo.
Cewa za ki kama mana abin da za mu ci, ashe duk ƙarya ne, za ki zo ki same mu.
Za ki zo ƙauye ki tadda mu. Wuce mu tafi. Wuce mu tafi. Wuce mu je. Wuce mu je. Wuce mu je. Me kike jira?
Bi su.
A'a. Ai wannan laifi bai kai a ce ta bar gidan nan.
To ko santa kake yi ne? In santa kake ai ga ka gata.
To ai ba yana ka zo min ba.
Ƙauye ba daɗi Hajiya, gabza. Wallahi ruwa na burtsatsi muke yi ba Hajiya, ke bangon sigari ce ba a miki ƙofa, inuwa isa tala ke daji ce. Ba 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 Alhaji kaka wuce Alhaji la Hajiya ta gama da ni. Hajiya da Hajiya Hajiya
Haba ga shirkin kayan. Haba. Jummalo, har da kayan shalele? Ki ɗauka ki sa a jikinki? Duk waɗanda muke miki baki gode wa Allah ba?
Hajiya, na roƙe ki dan Allah.
Abin haushi ma wai mijina. Mijina ne kike ƙaryan cewa ke ce matar mai gidan nan. Oke, dama tuntuni kina son shi.
Wallahi ko so ɗaya ban taɓa jin shi a raina, wai dai nan daga class ne.
To me yasa har kika gaya wa iyayenki cewa kin yi aure a cikin gidan nan?
Hajiya, dan Allah dan Annabi, we are very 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 sorry dan Allah.
Ai saƙon ɗaya ba za ki ƙara a cikin gidan nan ba yau.
In na koma can gabza ce zan ta gabza wallahi, da kuma tuƙa tuƙa ruwa. Nan wurin ko sai dai in kunna ga abinci mai
Ɗorayi! Ɗorayi! Zo ka tattara min Jummala ta fita a gidan nan.
A'a.
Kar ta ƙara minti 10.
Da Allah da Annabi.
Kar ta bata ku fita.
Da Allah Hajiya, Hajiya. Wayo. Na shiga uku na lalace. Shikenan. Asiri na ya tonu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi. Hajiya, da Allah ki fito ki La ilaha illallah, an kore ni.
Shalele, na samu shalele.
Mahmoud NG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. A a a a a, na samu lele, yar lele. Kuma hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ke zai yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta yar lele. An ce zuma daɗi kin ɗara ta hubbina, kuma a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aiki.
Ya da ni tawa. Ki faɗa wa ummanki, ta faɗa wa abbanki, ni ne abin sanki, zan kare haƙinki. Lalle kuma shaƙu, mun daɗe muna tare, mun fahimci junanmu, aure muradinmu. Daɗi na sanki, dan yana fahimtar ki, shawarar ki zai ɗauka a bani mai sona. Karkiya da ni lele, rayuwar mu sirri ce, kin bani na karɓa, har mun yi sabawa. Roƙona guda gunki shine ki jajirce, na ganni gefenki kullum muna tare. Ni na ce lele, ya ki zo lele, farin cikin raina. Shalele, na samu shalele.
Mahmoud MG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele.